Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkan mu da wannan lokaci, sannun mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai bakon mu, ko in ce babban malamin mu wanda muke shirin da shi, Malam Habbakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Akaramakallah, sai kai masu kallon mu.
Malam Ahmad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu sauraron mu suna biye da mu a wayancan satin da suka wuce, malam ya mana bayani akan shin, ko da na tambayi malam, shin sahabbai radiyallahu anhum sun zauna ne a gaba ɗaya, ko in ce sun tare ne a Madina bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sun rarrabu zuwa ƙasashe daban-daban, ko in ce garuruwa daban-daban, inda akramakallahu ya amsa mana a wancan satin. A wannan satin kuma, akramakallahu, muna so kai mana bayani akan dalilin samun sabanin sahabbai radiyallahu ta'ala anhu.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ke da kannena da ke cikin wannan fili na Hausa a wannan gida mai albarka na New Africa TV Hausa, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Kuma ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Malam Ahmad, tambaya da kai na cewa sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sallama radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, shin sun zauna ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duka a Madina ko sun rarraba? Na ce maka sun rarraba, bayanan da ya gabata haka kawo cewa to menene dalilin, ko sun samu saɓani ko ba su samu saɓani ba, in ma sun samu saɓani menene dalilin saɓanin su?
Saɓani. Menene dalilinsa? Ƙwarai da gaske.
Na gaya maka cewa saɓanin su akan furu'u ne, amma ba akan abin da ya shafi usulu ba.
Ba usul. Na'am.
Wato duk wani abin da ya shafi sifa ta Allah ko zatin Allah, an ce sifa ko suna, to suna gudanar da shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar da shi, kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gudanar da shi.
Alaihi wasallama.
Amma sun samu sabanin fahimta akan wasu abubuwa. Na fara da cewa aiki, saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na daga cikin abin da Allah ya gina shi, shi mutum ne, kamar yadda ya tabbata daga Alkur'ani, kamar yadda ya tabbata har ma cikin littattafai, har na wake-wake, har malaman mu wasu littattafai na sufaye ma sun faɗi haka.
Ƙwarai. Na'am.
Mai Alburda ake cewa fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Fa mablagul ilmi ne dai matuƙar dai karatu dai gwargwadon binciken da ne dan kankanin bincike na, inji shi Albusairi, annahu basharun, annabi mutum ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma cewa annahu khairu khalqillahi kullihim, sai dai kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa sallama shine fiyayyen halitta dukkanin su. Don haka sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam babu wanda ya taba sabanin annabi ba mutum ba ne, ba a taba ba. Amma an dan samu saɓani na cewa shin ya rasu, lokacin da ya rasu sai na Umar da kuma saboda son Allah da son da yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya shiga cikin wani yanayi yake cewa annabi bai mutuwa, amma wanda duk ya ce annabi ya mutu to zai sare shi. To wannan kaga ƙauna Allah ce da son manzon Allah da ya mai yawa cikin zuciya.
Ƙwarai da gaske.
Amma tun da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya karanta mishi sadaqallah, Allah ya gaskiya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, shikenan wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Umar sai ya wafaka, ya ji nauyi, yanzu ma aya ta shige shi sosai, sai ashe ma ga aya.
Lalle manzon Allah zai cika. To sai da yanzu ya za a yi da addinin? Zai mutu ne ko yaya? Shine aka ɗau mataki da wani iri. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dalilin sabanin su akan furu'u shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yana daga cikin ayyuka. An ce ayyuka, akwai zama, akwai tashi, akwai kwanci, akwai tafiya, akwai cin abinci, akwai sa riga, akwai menene. Wayannan abubuwa duk bayani ya gabata shekaran jiya akan su, satin da ya gabata, wanda cewa abin da ya tabbata cewa lallai abu ne na jibilla, wato Allah ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi na ɗabi'a da aka san ɗan adam na yi. To wannan ba a sa cikin addini, irin cin abinci, irin shan ruwa, irin kwantawa bacci, falkawa, ko mutum ya kewaya, ko ya je ya yi kasuwanci, ko menene wannan. Wannan ba addini ba ne.
Tabbas.
Wannan yana cikin abubuwan da suka yi kama ana ce musu jibilla. Na abin da ya shafi kasuwanci kuma, wannan gefen mu'amala ne. Mutumin da ya yi daidai, in cinikin shi ya yi daidai, ya yi saboda Allah, sai Allah ya sa musu albarka kamar da tabbata ga hadithi. Kuma sai a ce ma ai akadin nashi nafiz, ba wai abin nan ba, ko nafiz ko sahih. Ba a cewa mu'taddun bihi, ibada ce ake cewa mu'taddun biha, kamar yadda malamai sun sani insha Allah. To akwai ayyuka kuma wanda in an yi to ana neman kusanci ne ga Allah subhanahu wata'ala da su. To idan muka gane wannan aiki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shi ne don neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, to in ya umarce mu shikenan sai mu yi. Idan bai umarce mu ba, to muna da nasi daga Alkur'ani: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Lalle kuna da kyakkyawan abin koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato na me koyi da shi. To sai mai ƙoƙari mu gano shin wannan aikin da ya yi keɓance ne da shi ko kuma ba keɓance yake gare shi ba. Idan ya keɓantu da shi, shi kenan sai ya zan khususiyya gare shi. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Idan kuma ba khususiyya ba ne, to shi kenan mu ma muna iya mu yi insha Allah, ko da bai umarce mu ba, saboda an umarce mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai da wasu maganganu gwargwado wanda na buga misali. To akwai wasu ayyukan da sun yi kama da ibada, sun yi kama kuma da a ce ɗabi'a. To sai na kawo misali satin da ya gabata da irin ya yi aikin hajji saman raƙumi, ko kuma ya je yana tafiya saman raƙumi wajen aikin hajji, yana labbaika Allahumma labbaika da sauransu. Kaga wannan wasu suka ɗauke shi mi yayi ne don ibada, wasu kuma suka ɗauke shi mi yayi ne saboda ɗabi'a, ai da ma ana hawan raƙumi. Ina fata muna tare sosai. Har ma bayan da na gabata shekaran jiya, satin da ya gabata, na cewa irin wayancan abubuwan da suke na jibilla, na an yi su aiki jabali na ɗabi'a, to ba a cewa mutum in yayi su yayi ibada. Sai dai wurin yi, in mutum ya kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su, to sai a ce ya samu lada ta koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen wannan abin. Misali, ko da Annabi ya zo ana sa riga, wasu bangarori suna da wanduna, to ya amma ya ce kada a bari riga ta ja ƙasa ga namiji. To sai mutum ya ja riga shiga wannan, kaga wannan sai a ce yayi laifi, duk da yake ana sa riga, saboda ya wuce inda aka ce, kuma in ya tsaida shi inda aka ce kuma a tsaida, kuma sai ya zama ya samu lada, ba ta sa rigar ba, a'a, ta tsayawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar. To wannan kenan. Wani lokaci kuma sabanin su yana faruwa ne saboda bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma ga ubangijinsa, a sahabbai sun warwatsa, musamman Abdullahi bin Mas'udin ya shiga Iraq, yana Kufa ko zagayenta irin Basra da sauransu, Kufa dai. Me ke faruwa? Abdullahi ibn Mas'udin an zo mai da matsalar macen da mijinta ya aure ta, ya aure ta amma irin nikahu tafwid. Idan an ce nikahu tafwid ko at-tahkim, shine mutum ya daura aure da mace, tana son shi, yana son ta, yana karatu, tana son ya aure ta. Ba ni da kuɗi wance, amma ni dai ina dan ina ki bari sai in ƙara karatu. Ta ce a'a, ai ina gudun ka je ka ƙara karatu a je a samu matsala da sauransu. To yanzu ya iyayenki za su yarda ya aure ki ba sadaki, ban da wani abin da zan kawowa? A'a, ne ba shi ba, ko da da baya ne sai ka yanka min sadakin a dai auren. Wannan ana ce mai nikahu tafwid. Menene? To ko dai ya ce ya yarda, to a ɗaura auren, amma in an yi auren daga baya ta faɗi abin da zai bata, ko kuma ita ta ce ya faɗi, tafwidi, ko dai baina zauji wa azzauja, ko kuma tsakanin wani su ce sun yadda da wani ya zama musu hakimi ya farlanta. Wannan sai a ce mishi tahkimi kenan. Wannan kuma tafwidi nan ne tsakanin su. Wannan kuma gefen su shi ake ce mai tafwidi.
To irin wannan aure na nikahu tafwid shine ya faru. Mutane suka zo suka samu Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wani ya aure mace da nikahu tafwid. Wannan aure na nikahu tafwid da ya faru, sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mijin ya rasu. Da mijin ya rasu bai fallanta mata ba, bai fallanta mata sadaki ba. To sai yaya? Ya aure ta bai fallanta mata sadaki ba. Idan ko mace Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ka aure ta ka fallanta mata sadaki, zaka bata 100,000 ko 200,000 ko miliyan 1 ko ma 50,000 ko 20,000 ko 5,000 ne. Idan ka sake ta tana da rabin sadaki idan baka shafe ta ba. Idan ka shafe ta ka sake ta, ta ci sadaki. Sai fa yan ita ce ta yi sanadin rabuwa. To ita ce ta yi sanadin rabuwa, wannan kana da maka ce sai ta baka wani abu na khul'i ko fida'i ko mubara'a, wanda malaman fuqaha sun rubuta, yana nan rubuta a cikin littattafai. To amma idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci nikahu din ko kuma kan rasu, idan kan rasu shi ma ta ce sadaki har ka fallanta mata. To yanzu baka fallanta mata ba, sai yaya? Shine suka zo wajen Abdullahi bin Mas'ud suka tambaye shi. Suka zo wajen Abdullahi bin Mas'ud suka tambaye shi, ya ce shi kan bai taba jan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci game da wannan qadiyya ba. Kai, suka koma, abin ya kai musu ko kaka, suka dawo gobe haka, jibi, gata, citta, saba. Kai, abin har ya kai wata fa. Ran nan sai suka ce, ya Abdallah, ka dai mana ijtihadi, ka yi bincike kan matsala. Ya ce shi bai da hadisi sai dai irin ijtihadi. Sai ijtihadi ya ce, to yanzu irin ta mate ɗinta nawa ake musu sadaki? Aka ce kaza kaza. Ce laha mislu sadaki nisa'iha, tana da irin misali na irin me tsararrakinta, mate ɗinta. Ai an san yan mate ɗinta, an san matsayin babanta da baban abokananta, an san su tun da dama yan mata zagayen sun yi abotaka, to ko iyayensu za ga sun ɗan da relation na ƙarfin abin nan, dangantaka ƙarfin arzikinsu, tattalin arzikinsu zai zama iri ɗaya.
Haka suke, Tattalin arziki, na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake, haka.
Amma ana iya samun ɗaya mai kuɗi da ɗaya talaka, yan sun haɗu makaranta, kila ɗaya talaka ta zan tana da katon memory cikin kai na karatu na bala'i, to sai ga ɗaya babba kuma tana To ita ma tana da iliminta yanzu ya mata kwabarin ɗin abin da babanta ya rage mata baya da.
manne mata.
To kaga dai ta zan tsara ga wancan. Don haka in an wa wancan sadaki 50,000 ko 100,000 ko 30 ko 50 ko ma nawa, ita ma wannan ta cancanta.
Ita ma sai an fallanta mata. Ƙwarai da gaske.
Abdullahi bin Mas'ud ya ce tana da irin sadakin da za a ba irin a take. Sai ga wani sahabi nan wurin ya ce, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci irin wannan hukuncin da ka yi. Abdullahi dan Mas'ud ya ji daɗi saboda ijtihadin da ya yi daidai da me abin da ya faru gaba.
Daidai da Sallallahu.
Wannan bayan wannan akwai wani abin da ke sa saɓani. Kaga yanzu abin da ya sa Abdullahi bin Mas'udin ya yi ijtihadi saboda bai ga hadithin ba. Yanda babu hadithin, sai aka samu hadisin ya yi saɓani da abin da ya faɗi, kaga sai a samu saɓani. Haka ne ko ba haka ba? Bayan wannan kuma akwai wasu ababe kamar irin mantuwa.
Su aka kalla mu je hutu.
Yanzu yanzu?
Ƙwarai da gaske aka.
Yanzu har mun isa zuwa hutu?
Saboda lokaci ne wani alaihi salam je mu karɓi talla da abu. So masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku domin za mu je mu karɓi wannan saƙon.
To masu kallon mu da sauran mu, barkan mu da dawowa daga cikin, ko in ce barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke bayani, ko in ce inda muke cikin shirin namu na Zauren Fiqh, wanda yake zo muku daga akwatin talabijin ɗinku daga gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Wula, sai babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So aka makalla kana bayani muka je hutun.
Ba laifi, wannan shine. To bayan haka, na daga cikin abubuwan da ke sa sahabbai suka samu saɓani wajen fahimta, tun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai, wani abu ya faru bayan an yi Gazwatul Ahzab. Wato lokacin da za a yi Gazwatul Ahzab, akwai amana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Yahudawa yan Banu Quraiza, na cewa ba za su yaƙi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ba za kuma su shiga cikin waɗanda za su taimaka ma Annabi ya yaƙi wasu ba. Wato su da 'yan baruwansu ne, sun yi alkawari su na amana, ba za su ci amana addini ba, za su zauna lahiya a ba su wurin. To kaga in mutum ya alkawari irin haka ya saba, ya shiga cikin wannan, kaga hukuncin shi dan ta'adda ne, ko ba haka ba? Hukuncin shi duk sai da aka yanke. To mai zai faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya taimake shi ya ci nasara ga yaƙin, ya dawo gida, zai shirya irin wankan nan da ake kimtsawa haka, sai ga Jibril ya zo saman jaka yake cewa, "Ya Muhammad, ya aka yi ka shirya batun wanka kana bin nan da sauransu? Ga mala'iku can nasa sun je birnin Banu Quraiza da suka ba da goyon baya." Don su Banu Quraiza lokacin da suka kafirai sun yunkuro da yawa, tsammanin sauran na za a kare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka bari su shiga da an kashe da shi, an kashe shi shikenan su ma Sai su yi maja, suka yi maja.
sai maja da suke.
To kaga wannan maja ba ta da amfani.
Bata ci ba.
To bata ci ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji magana Jibril cewa ga mala'iku ta sun kewaye garin, ai dole sai an hukunta su. Me ya rage yanzu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hito ne ya umarci sahabbai cewa Aje ƙoƙari aje.
a tafi can din.
To sai yake ba su umarni na cewa kada ɗayan ku ya kuskure ya sallaci la'asar illa fi Bani Quraiza, sai ya kai cikin Bani Quraiza. To kaga umarni ne. Kuma falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wayannan da ke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da yake yukhalifuna mu ga gidan sarf, yukhalifuna na ana fassara shi da yakhrujuna. Yukhalifuna inda khalafa yana da maf'ulun bihi, amma yukhalifuna bai da maf'ulun bihi, wato an yi mishi tadmini, an sa mishi, an kasan ana aure ga itaciya, wato ko kuma a sa sirinji a jawo wani abu a saka.
Jini ko wani abu.
To larabci ma yana da irin wannan, wanda za a sa sirinji a jawo ma'anar wata kalma, sai a dura ma wani fi'ili.
Masha Allah. Sai ya ɗauka.
Eh, ba ana iya ma mutum allura kila in yana iya tahiya ya kasa tahiya ba?
Ana yi.
Kuma ana iya mishi in ba iya tahiya kuma ya tahiya.
Tuntuni.
To akwai fi'ilolin da suna da maf'ulun bihi, wato object noun haka. To amma in aka ɗauko sirinji aka ɗora musu kuma abin nan wanda zai rage musu ƙarfi, sai ya zan ba su iya yi. To falyahdhar allazina yukhalifuna an, wa'annan da ke fita, don kharaja bai da maf'ulun bihi. Yukhalifuna nan malaman sulfa suna cewa yakhrujuna ne, wato tadmin ya samu an kunsa mishi ma'ana kharaja. Wa'anda ke fita ƙarƙashin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai hattara an tasibahum fitnatun, kada wata fitina ta shafe su. Dama in mutum ya bar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya cikin biyu, ko dai fitina ko wannan abin. Wani mutum ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ya ce ma Malik, Malish billah, wannan magana ma ana ganin al'allama Fawzan rahimahullah wa hafizahullah ya ambace cikin Kitabut Tauhid nashi, na cewa wani mutum ya ce ma al-Imam Malik, "Ya Malik, me kake gani da na kullo harama daga Madina? Ni tun Madina nake so in kullo harama, ba sai an zo Zulhulaifa nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke shiryawa ba, yayi wanka, ya tajarrude, ya sanya tawayen shi na abin nan, ya hau abin nan, yayi kama labbaik Allahumma labbaik." To shi saboda ƙoƙari sai yake cewa, "Ya kake gani? Ni tun daga can Madina nake so in ɗauko." Yake tambaya al-Imam Malik, "Me kake gani, Malik?" Ne haka al-Imam Malik ya ce, "Akhafu min kal fitina, ina je ma tsoron fitina." Ya ce, "Wace irin fitina?" To ya ce, to alam ya qulillahu subhanahu wa ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi? Ashe wa'annan da ke fita su Su ba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ce su yi hattara an tusibahum fitina ba. Ina gudun fitina ta shafe ka. Don da ka saba da barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kama kenan kullum fada zaka rinka yi da masu kira ga sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ya zama bala'i.
Ita ma babban fitina ce.
Wannan babbar fitina ce. Wal ayat in ka karanta ta ka natsu, akwai ban tsoro sosai.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ka je ka duba duk wanda ka san ya bar sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an yi bala'i da shi.
Ƙwarai.
Ya kama fitina kenan, ya kama fada da masu addini, ya kama rikici, ya kama mi, ya kama mi, ya kama mi. Ko da ko fahimta gare shi irin ta Ahlus sunna, in dai har ya san sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta tabbata, amma ya dawo kuma ya kama bala'i ya bata, to sai ya fitin kan shi, sai kuma ya fitina al'umma. Wannan shine bala'in. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw ko kuma ma yusibahum azabun alim, wata azaba mai raɗaɗi ta shafe su. To Allah ya sauƙaƙa.
Amin.
To in kan lura dalilin kawo wannan aya ai akan menene? Saba ma To annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabbai babu mai son ya saba ma annabi.
annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Suna ƙoƙarin su ga sun ɗabbaka yadda yayi sosai, saboda sun taɓa sabawan lokaci suka samu jarrabawa. Wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani fa bima kasabat aydikum. Don abin da ya shafe ku wannan ranar yaƙin Uhud, wannan ko kuka jawo. La yamallu Allahu hatta yamallu hatta tamallu. Ubangiji ta'ala baya yanke ladar shi gare ku har sai me kun yanke. Ko ba mu fassara shi da yake Ubangiji abba zai gaji da baku lada ba sai kun gaji da bin sunna annabi shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sallam.
Amin.
To me zai faru? Kada wanda ya sallah sai ya kai cikin Banu Quraiza. Suka tashi da kama jiki sosai da sosai, suka bi hanya. Kafin su kai cikin Banu Quraiza, la'asar ta yi. Kuma suna da inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma suna da hadithi na Jabir na cewa an tambayi Jabir, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waninsa, sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah, wani irin aiki a mafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala?
Abu biyu ya haɗa.
Qala as-salatu fi awwali waqtiha. Yace sallah farkon lokacin ta shine aikin da yafi kowane. To ga wannan hadisin, kaga wajen fahimta hadisin ne ko?
Tabbas.
Ko?
Tabbas.
To ga kuma wancan ya ce la yusalli yanna ahadukum al-asra illa fi bani Quraiza.
illa
Kada ɗayan ku ya kuskura yayi sallah ta bani Quraiza face sai dan la yusalliyanna, lamu lamu nahyin ce, la lamu nahyin mabaniyatun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab tajzimu fi'lan mudari'an wahidan. Yusalliyanna fi'lun mudari'un mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih لاتصاله بنون التوكيد الثقيلة أو المثقلة، وهو في محل جزم بلا بجدن جزم هيك. ونون التوكيد المثقلة مبنية على الفتحة لا محل لها من الإعراب. أحد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد.
Na'am.
والكاف ضمير متصل بارز مبني على الضمة في محل جر مضاف إليه، والميم علامة الجماعة مبنية على السكون أو لفظ الجماعة أو ما أشبه هذا لا محل له من إعراب، لا محل له من إعراب. لا يصلين أحدكم العصر إلا العصر مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. الاسم المفرد ما دل على شيء واحد، وحكمه في النحو أنه يرفع بالضمة وينصب بالفتحة ويجر بالكسرة إلا إذا كان ممنوعا من الصرف فيجر بالفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، إما للعجمية والعجمة وإما للعجمية والعدل وإما للقاسنن وإما لعلة واحدة كالممنوع من الصرف لصيغة منتهى الجموع أو لألف التأنيث الممدودة أو المكسورة. على كل حال su dai sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu sun riƙe hadisin nan, lallai ba za a yi la'asar ba sai an je can. Ai annabi ya zo musu da addini. To ai shi ya kawo kuma inna salata kanat alal mu'minina kita, kuma cikin Qur'ani ne. Eh, kuma yanzu shi ya ba da umarni ya ce la yusalli yanna ahadukum al-asra illa fi bani Quraiza. To tun nan sai ku suka Wasu suka ce su dai tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene ayyul amal salatu fi awwali waqtiha, kuma inna salata kanat alal mu'minina Gaskiya su kawai sai suka tsaya suka haɗu nan sai suka yi sallah.
fara samun saɓani. Kaga abu biyu kenan ya haɗu. Sallar su. Su wancan sai suka tafi.
Wasu kuma sun ka wuce sai da suka je can. To suna zuwa can su kuma sai sun kai sallah can. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullahi, ba ka san ka ce kada ɗayan ku yayi abin nan sallah ba sai cikin Banu Qurayza? Eh, to ai wasu la'asar na yi suka tsaya nan suka yi sallah, ba su bari sai nan ba. Ya rasulullahi, ashe ba kai ne ka karantar da cewa ayyul amali kace as-salatu fi awwali waqtiha? Ashe ba kai ne ka zo mana da aya daga Alqur'ani inna salataka? Annabi ya ce ko wannan ku yayi daidai.
Shikenan.
Ai dama na faɗa muku ne don ku kama jiki. Kama jiki ake so.
Har sai kafin lokacin sallar za ku iya riska.
Yawwa, ana wato dama yana nufin ku yi ƙoƙari ku yi sauri ne. To amma kuma in kaddara ta sauka, Allah ya kaddarci sai la'asar din ta yi tsakiya hanya, ai ba a hana ku yi sallar ba.
Ƙwarai da gaske.
To kowa sai ya yi riko, shi ya samu mujtahidi wanda ya ijtihadi akan matsala ba yiwuwa ba ijtihadin shi saboda ijtihadin wani. Ina fata muna fahimta sosai. To da wannan ne in kana da hankali, dan malamai sun yi saɓani akan furu'a, ba tsayawa za a yi ta bala'i, a yi ta tashin hankali ba, menene menene da sauransu. Wato in mutum ya lura ba faɗa.
Ƙwarai.
Su da su tsaya za su iya shi ke. To mu yanzu Najeriya matsalar mu, ko irin Nijar ko Ghana, idan matsalar ta faru ta furu'a sai ka ga an ɗauki lokaci ana ta raddi a kanta, ana ta raddi, ai wanda ya ce kaza kaza, ai menene menene, ai menene menene, tsakanin mai runguma hannu da mai sakewa, tsakanin mai sallama ɗaya da mai sallama biyu, tsakanin mai jisatul istiraha da wani mai jisatul, tsakanin mai alƙunuti da wani banda bai alƙunuti, ga sunan masail, ai ta bala'i, a kasa ma zama shan ruwa ma shan inuwa ɗaya ma biɗa aure ma ya zama wani matsala, ai ta tumulli kawai ana ta rigima.
Ya ban mazhaba.
Abinda ya kamata a zo a kama jiki, a yi ta sauke ma ɗalibai littattafai don su gano cewa magabatan nan sun yi saɓani, kuma ga yadda suka zauna lafiya da jama'a su. Saɓan da suka yi saɓani ne ma wanda ba irin na ra'ayi na yanzu ba.
Ƙwarai.
Don yanzu mutum zai ga hadisi tabbace sai ya ce ai ba haka mazhabin mu yake ba.
An bashi.
Don haka wannan mazhabin ya yi hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarfi.
Kuma ga abin da mai mazhaba ya ce.
Duk akwai abubuwa, to kaga irin wayannan, don haka sahabbai sun samu saɓani gwargwado. Misali, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ai ya je wajen aikin haji, wani haji yayi. Mu yanzu yan malikiya zaka je, in kai dan ba malike ne kana karatun littattafan malikiya, zaka ji an ce ka je haji kai ifradi ya hilada. Me yasa Maliki ya zaɓi wannan? Saboda ifradi dai zai ɗauki lokaci mutum yana cikin ihrami. Bayan ɗaukar lokaci cikin ihrami, ga yawan ibadar da zaka samu, ga rashin yawon da zaka samu, ga abubuwa, sannan ga shi suna ganin Annabi ifradin yayi, sai ya zan ga yawan ibada, ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ka kana nan zaman bakon Allah.
Lada kan lada.
Amma tamattu'i fa, a za ka sa kayan ka na irin wayannan bayan kayi umra, ka tashi ka je Madina ka yi yawo, ka je nan ka dawo nan, ku je ina, ai ka ji kayan faman tamatta'a bil umra ila al Hajj famastaysara min al hadi.
Kan hajji.
To kuma akwai kuma hadisai kuma wasu fahimtoci masu nuna kuma Annabi tamattu'i yayi, kuma akwai masu nuna qirani yayi. To wannan sai fahimta ta zan tsakanin sahabbai, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza. Wannan sai zan ya kawo har ga tabi'ai, har ga atba'u tabi'ina, har menene. To yanzu kawai sai ka je masa ya je wasu mutane abu ya zama rikici, menene ya zama bala'i.
Har ga mu.
Ban mantuwa na karanta cikin muqaddima ta wani tafsiri na Adwa'ul Bayan na Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar al-Jakani ya Shankiti al-Muritani Maliki al-Afriqi rahimahullah.
Amin.
Wannan yana ɗaya daga cikin sababin da ya zama mashahuri ma ƙasar Saudiya. Alamatu Shankiti ya taba zuwa aikin hajji ba so ɗaya ba, yayi tamattu'i, yayi mi yayi mi, amma ba malike ne shi, sai dai ba malike ne mai tsafta. Me yasa nace Shankiti ba malike ne mai tsafta? Saboda ba malike ne da ya kama jiki tun yana matashi. Idan nace kama jiki, ana nufin mutum ya zan wato kamar ɗan ana ce yake cewa ba a son shirka. In Allah za ka bi, ka bi Allah shi kadai, ko ba haka ba? Yake ce mashago, in sallah za ka yi to ko aje dambe, in ko dambe za ka yi sallah fa, saboda sallah ba ta yiwa ga dambe.
Ba zai yiwu ba.
To in dai Allah za ka bi subhanahu wa ta'ala, to babu tun ka bi wani kuma. In kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ka koyi da shi tsakani da Allah, to tsaya ka bi annabin nan sau da kafa.
Salatu wassalam.
Don wada ba a son shirka wajen bin Allah, wada ba a son shirka wajen niyya ga aiki kai dan Allah dan wasu, wada ba a son shirka wajen ikhlasi kai saboda Allah saboda wasu, Wanda ba a son shirka wajen mutaba'a, to haka kuma ba a son shirka cikin ita ibada, ka shigo da wani abu wanda ba shi ba, shi ake ce ma bid'a. To dole in annabi za mu bi, mu yi ƙoƙari mu gaya magabata suke.
Tabbas.
Ina ne suka yi saɓani? Gidan furu'a ne suka yi, eh, to shikenan sai mu. To amma mu mun ɗauko saɓanin, an ɗauko gidan aƙida, har ma wani na gani yana yiwa a ce ma wani mata annabi maƙiya Allah, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk son da Allah ke wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bashi ga hannun maƙiyar shi, ta rungume shi har ta sa batun ayar wallahu ya asi maka minan nas, sai ya zan kenan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne wannan ayat. Yayi?
Ba zai ba karamar
Ba zai yiwu ba. To abin da nake kira ne yau ga malamanmu, musamman na Najeriya ko kuma in ce na Hausa, dan girma Allah ku yi haƙuri ku rinka sauke ma ɗalibai littattafai na karatu, ba hawan membari a ce duk wanda ya ce ana kaza to menene menene kaza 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 kaza. Ku kama jiki ku tsaya ku sauke ma mutane mi Idan ka ce Bukhari kai hadisi kake so, dan Allah kana da majalisin da ka sauke ma mutane a tis a Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, kana da su?
Littattafai.
Akwai ka san ma'a musu Musnad na Imam Ahmad bin Hanbali, ka san ma'a musu a Sunan al-Kubra ta Imam al-Baihaqi, a Sunan al-Kubra ta Imam an-Nasa'i, Sahih Ibn al-Jarud, Sahih Ibn Muntaka, Sahih Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Sakan, nasuwa nasuwa nasuwa. Ai shine ya kamata ga wanda ya ce hadisi zai ya tsaya ya gamsar da ɗaliban shi karatun hadisi, wanda shine mun karasa samu, sai dai faɗa, sai rikici. Duk wanda ya samu sunna guda ya zo ya faɗi, shi kenan sai a aza bala'i. Kuma shi in kan lura sunna wanda ita ɗaya ce zai yi ƙoƙari a kanta, ba wai mu kama jiki a yi karatu ba. Shi yasa Allah ya gafarta wa Malam Abubakar Gumi.
Amin.
Duk lokacin da mutanen mu suka kwashe rikici, malam kaza kaza kaza, ce ku je ku yi ta karatu, ba ku yi karatu ba, saboda malam ya san ba mu yi karatu ba. To mu zo a zauna a yi ta karatun, a'a, kowa na son dai dole sai ya zan Ibnu Taymiyya ɗaya rana Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
A ɗan ƙanƙanin lokaci.
To Ibnu Taymiyya wanda duk jajjayen matan da ai duk iyaka a ce akwai alal qawli bi annahu arabi, ko kuma a ɗauka cewa ba turki ba kurde ne kamar da aka ɗauko. Ka san Kurdawa?
Su ne 'yan
Ba kana ganin su nan Sudan ba? Cikin ɗalibai na akwai Kurdawa.
Ƙwarai da gaske.
Mazan su ma ya suke, jan su ma ya fi jan Larabawa.
Ƙwarai da gaske, haka suke.
Dan ni a cikin 'yan Najeriya ma ai ni fari ne.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai da
To amma wajen su mamakin suka yi a ce ni fari ne.
Ai ba zai ba.
Eh?
Ba haɗi ma aka kala.
Ban kowa haɗuwa da su.
Ƙwarai da gaske.
To za ka ga matansu Allah ya musu halitta sosai da sosai, amma duk waɗannan matan masu dogon hanci, masu manyan idanu, masu daɗin murya, masu karatu, duk Ibn Taymiyyah ya hita batun su rahimahullahu subhanahu wata'ala, kawai yadda ƙofa akan karatu kawai da karantarwa.
Akan kalaminsa da takarda.
Dubi ɗaliban da ya yi intaji, waɗanda ya yi shi ne producer nasu. Bi ma'ana shi ya karantar da su, ba wai yana nan shi ya kaddarci su zama malamai ba, don kada wani ya ɗauki wannan fahimta kuma kila ko wajen rashin iya Hausa da sauran, don ka san mutum bai iya Hausa ba matsala ne. To duk haka ɗaya rana za ka zama irin shi.
Ina.
Shi haka ya zama.
Ko ɗalibin sama.
Allah ya gafarta ma al-Imam Ahmad bin Hanbal. La tuqallidni wala tuqallid Malikan wala Shafi'i wala al-Auza'i wala kaza kaza, fa khudh min haythu akazu. Kada ka taqalidanci ga wasu, ka je inda su Ibn Taymiyyah suka riko, je ka riko, je inda sun al-Imam Malik din suka riko, ta ka riko. Amma na zo na sa majalisi daga magariba zuwa isha'i kawai, da an zo kuma bayan magariba ga sai an yi nafiloli ba, wani sai yayi tasbihi, in yayi tasbihohin shi sannan ya tashi ya nafila.
Kuma cikin Fa a hadisi
Sannan sai a buɗe abin a yi aya, a yi hadisi biyu ko hadisi ɗaya, a yi ta sharhi, a yi ta sharhi. Ɗalibi ya dawo da kasuwa gajiya, bai ma san abin da yake ba. Shikenan kawai yan acaɓa an taru ɗaya, sai a kawo matsala guda ba a gama ba, sai a ce lokacin kiran sallah ya sai a ci to dan sai a kira sallah.
Sai wani Sha.
Da an kira sallah a tashi a yi kalma biyu, sai a tashi a yi sallah. Da an yi kuma sai jibi ranar Alhamis ko ranar Litinin ko ranar Laraba.
An wuce.
Ta haka ne mutane za su zama malamai?
Sai dai mal
Ta haka ha ba malamai wannan ba yi, sai an koya wa mutane karatun lugha mai zurfi, su bakin su ya riƙa larabci sosai da Kama a je wani ɓangare.
Kafin ma a je wani ɓangaren da ba. Tabbas.
Amma ka zo ka fara koya mutum hadisi, baya da lugar larabci, ya zai da shi?
Ba zai ba.
Baya da usulul fiqh, ya zai da shi?
Babu.
Bai karanci qawaid na mustalah masu kima ba. Kila littattafan da ya karanta na mustalah ba ma usulul din ne ya karanta ba.
Tabbas.
Shine zai zama kuma ya zan da'iya?
Ba zai yi ba.
Kawai don ɗaya mutum ya dubi mujalladat, shafi na kaza, duba shafi na kaza, wannan baya cikin karatu.
Ƙwarai.
Abinda aka karatu kai ya zan ka zauna ka ci littattafai, ka ci kutub gaban malamai, kuma wanda su malaman sun an ce wani ɗalibin su ce eh lalle ya zauna wuri na, amma ba wai ɗalibi wai bai san ka ba ka ɗauka.
So aka kalla mu je wutar rabin lokaci mu je mu dawo.
To ba laifi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
So masu kallon mu da sauran mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku domin za mu je mu karɓi wannan sabon. Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kuke tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa wanda take babban birnin Sudan, wato Khartoum, a cikin shirin namu na Zauren Fiƙihu wanda yake zo muku tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu da muke shi da shi, Malam Habbakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So aka rauƙar ka ɗauka bayani muka tafi hutun takaitaccen lokaci.
To bayani ai sai ka ɗan tunatar da ni akan.
Ai ana bayani ne da dama, a matsa mu dan koma baya da kai bayani akan lokacin da Shanqiti ya shigo ƙasar Saudiya.
Allah ya saka da alkhairi. Da ya shiga Saudiya, Kamar yadda yake bada labari, ake bada labari, ya sauka an musu masauki kusa ga harami.
Na'am.
Zaka ga ai akwai irin su Daru Tauhidi, su menene, manya manyan hotels haka, wanda muka mu na taba zuwa wani lokaci, Allah ya kaddarci an ka saukar da mu kusa ga wurin.
Ya Allah.
To Allah ya kaddarci ya sauka cikin tawaga da suka sauka nan. To akwai mashahuran maluma irin na Saudiya. Kasa maluma Saudiya ba na ce tsarkakakku ba ne, amma dai an ɗara su hasada.
Tabbas.
To sai ya shiga yana tattaunawa da malamai haka, dan ɗan shekara ta zo malamai suna ɗan bincike su ji wasu mashahuran malamai da suka shigo. Ko ɗalibai na irin haka nan sosai, ɗaliban mu na Najeriya, a ce ai malam wane ya shigo, sai ga sun gayyace shi su ce shi ya musu nasiha, ya ja hankalinsu, ya ba su shawarwari. Ɗaliban mu na Najeriya suna yin haka.
Kwarai da gaske.
Ana yi sosai da sosai.
Kwarai.
Ni sun an yi min haka. To me zai faru? Wani malami ya shiga yana tattaunawa da su, sai ya fara magana da Shanqiti cewa kaza kaza kaza, sai ya ji yana da jalli.
Wato akwai Na sanya karkal akwai jari.
Ka san jalli? Jari. Mu muna cewa jalli. To yana da jalli cikin akawun ɗin shi.
Cikin
Sai yake tambaya shi, bi ma za a haramta, da me kai ya harama? Ka san tamattu'i ya fi ƙarfi wajen yan Hijaz.
In Hijaz, na'am.
Mu kuma Maliki fa ifradi.
Ifradi.
Sai ya ce ifradi. Ya ce halla tamatta'ita, me yasa baka yi tamattu'i ba? Ya ce ai ifradi ya fi lada ni a wurina. Ya za a yi ifradi ya fi lada? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Bai san ko da yake magana ba. Ashe da wani
wanda ya kama jikin da ke magana.
Katakore yake magana, bai san. To nan fa su faɗa nan, su faɗa nan, su shiga nan, a faɗa nan, a kurɗa nan, a shiga nan. Malamin ya ga cewa wannan takife ne. Sai ya ce kai irin ka bai kamata a bari ka bar ƙasar nan ba. Shine je faɗa ma wa'anda al'amari yake ga hannunsu, wato masu Tanfizi, implementers, masu tanfizin abubuwa kawai, allajnatul Tanfiziya.
Tanfizi.
Ya ga musu akwai fa cikin 'yan Murtaniya ɗina akwai wani malami na yi karo daura da wuri kaza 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 kaza. Mun kai saboda shin gidi yana ganin ifradi ya fi lada wajen shi dan yayi tamattu, yayi kirani wani. To ya kamata ya an ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To kai ma ka yi ƙoƙari ka samu kai irin wannan. To shine sai ko sun ka zo an kwashi Shankiti. To ka ji dalili fa. Amma ka je ka ɗauki tafsirin Adwa'ul Bayan, za ka je da ake karatu, a kawo ma usulu, a kawo mandiki ma in ya dace a yi. In an zo gidan aƙida za a daddagi abin da ake ce ma aƙida da kayan aiki. Akwai materials sosai, akwai lugha da fannoninta kowane iri, na adab ne, na dawawini ne, na abin da ya shafi fiqhul lugha da usulul fiqh din na lugha ɗin, da na ce usulul lugha da usulul fiqh na lugha, usulul nahwi ne, menene, duk wani abin da ake buƙata. Idan ma yana son ya kawo wani abin da ya shafi sira ko tarihi na wasu, sai ya aiki da Amudun Nasab, wani babban manzuma ce ta abin ita yake na Ibn Buda, wani babban littafi ne nasu. Ko wani ɗan Murtaniya ana ce mai Abdulrahman, ya taɓa zuwa na Sudan, abokina ne, masanin muktasar ne, mun shaƙu da shi sosai, yana kai min ziyara. To sai na gan shi da kwafi na wannan littafin, gare shi na samu kwafi, wato na sawara. To kaga inda za ka dubi yadda Al'alamatu Shankiti yake yi, ai sunan littafin nashi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an li Sheikh Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar al-Jakni al-Shankiti al-Muritani al-Maliki al-Afriki. Amma zai zo wasu wurare da dama ya ga dalilai wani iri, sai ya ga cewa lallai lallai abin da ya kamata nassi ya fi ƙarfi wurin. Ba irin 'yan malikiyan na gida ba, in mutum ya yi malikiya shi kawai shi kenan. Wai kuma ma wani abin da zai baka mamaki, bayan na kare da masu cewa hadisi kawai, za ka samu mutumin mu na Hausa ya ce fiqihu kawai. Kai in babu hadisi kana ma da tushe ne?
Ina?
Ina aka samu fiqihun?
Hadith.
Ka isa a ce ma faqihi babu hadisi?
Bai ba.
Ka isa? Ai in ba ka da hadisi faqihi, ai cikin karatu ai ba dan kowa kake ba.
Ƙwarai.
A to ina asalin ka yake? Wai sai ma ka ji mutum na cewa in mutum ya karanci hadisi ai bai ma iya raba gado. Yanzu in mutum kaza ya kaza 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 ya rasu, ya zai? Hadisin kana nihin annabi bai isar da manzancin ba ne? Bai isar ba?
Ya isa.
A'a, to ya zai yi bayani? A yadda bayanin hadisin yake mana, ai bayanin hadisin ne, fiqhun ma da kake karatu ai hadisin ne. Don haka ka yi ƙoƙari in ka ga fahimtar ka ta yi karo da abin da yake cikin hadisin, sai a dawo. Don haka malamai masu kawo mana rikici cikin ƙasa, ina kira da babban murya, ni ɗan ƙaramin ƙolonku Abubakar Saminaka, ku ware lokaci ku karanta ma mutane hadisi, ya masu da'awa hadisi. Cikin lokaci a intajin ɗalibai ya zan ba sai wai sai an samu mutum admission zuwa ƙasa kaza ba. Ina masu da'awar fiqihu, ku zauna ku karanta ma mutane fiqihu sosai, ku kulla alaƙar fiqihun ku da maganganun ku akan maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Annabi sallallahu alaihi
Ina masu cewa su yan Qur'ani yuna ne, ku aje fassara ku, ku daina fassara, dan in kuna fassara rashin kunya ne. Wannan rashin kunya kuma fassara da kuke ai hadisi ne kuke ba mutane. Ko kun hana ɗauke annabi ya fassara hadisi a karɓa, to kai na fassara hadisi, kai kuma a zo kawai karanta zalikal alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi.
Kai gum da bakin ka.
Amma kada ka ce Allah na nufin kaza. In ka ce Allah na nufin kaza, hadisi ne ka kawo.
Ƙwarai da gaske.
Naka kai kato ne, kai ne kuwa ne katan, tunda ka hana aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi.
Amma ka ke cewa.
Kai karatu fa dole sai an yi. Research bai cikin karatu, kuma ba shine manhajin magabata ba. Magabata zaunawa suka yi, sahabban annabi gaban annabi suke karatu. Wallahi don gudun kada karatu lakca ta kuce ma mi Sahabi yake cewa, wane zan je gona, amma kai ka tsaya yau kai min attending, duk abin da aka rubuta gobe ka bani in kwafe.
Mutum. Tun da ba recorder.
Ko ka kwafa min cikin kaina. Kai kuma jibi, kai ba ran Litinin ne kake zuwa kasuwa ba? Eh, to ne ran Lahadi, to ran Lahadi zan je, kai ka kiyaye, kai kuma ran Litinin in dawo in fake, kai kuma ka je. Umar yayi haka.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu. Kai akwai ma hadisi cikin Kitabul Ilmi na Sahihul Bukhari, Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ta'allamu Qabla an tusawwadu wa qad ta'allama ashabu Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi kibari sinnihim. Ku nemi ilimi tun gabanin ba ku shugabantu ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun nemi ilimi cikin girman shekarunsu. Sai ka zo ka iske malami ya hau mimbari ya yi ta faɗa game da wani reshe guda na fiƙihu, ba wai na abin da ya shafi tauhidi ba. Sai ka zo gidan malami ka iska duk wayanda ake wai da shi babu ɗalibin karatu ko guda, shi kan shi bai da littafi, ba karatu aka yi ba, gulma ɗaya aka yi, cince ɗaya aka yi, ana ta labarin wasu, ai wane yayi kaza, ai kaza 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 kaza. Wannan shine karantarwa? Haka za mu kawo ma ƙasa gyara ta hanyar da'awa? Ya ku malamanmu, ina faɗi ne da babban murya don mu gyara, kuma ba daina faɗi za a yi ba, tunda menene, dole ne sai an faɗi. Malamai, ku yi haƙuri da abin da aka gare ku, ku zauna ku karantar, a zauna a karantar. Siyasa, ni ban ce siyasa haramun ba ce, ban iya cewa haka, saboda siyasa duk annabin da ya zo ya yi siyasa ma al'umma shi, ya jagorance su, jagoranci mai kyau shine siyasa. Amma in kun ce demokradiyya, ita demokradiyya wannan Abraham Lincoln ne shine addana shi abin nan. Amma dai ita siyasa ita kam ban iya cewa malami in yayi ya aikata haram ko menene menene irin yadda wasu ke zage-zage. Amma dai da a samu kayi kaka gida, gidan siyasat, gidanka yawo finta, ba a karanta Akhdari gidanka, kana da awa fiqihu, ba a karanta Izziya, ba Manzumatu Yahya al-Qurtubi, ba Bin Rushidin, ba Dan Ashab, ba Risala, ba Askari, ba Misbahu, ba Hukami, ba Aqrabu, ba Muktasar, ba Muwatta, ba Mudawwana, ba Atiyatul Muti, ba Dawul Musalli. Matsayinka na dan Malikiya, an ji kunya. Kai ne kana da awa hadithi ko da wani lokaci, a zo gidanka ba a Bukhari, ba a Muslim, ba a Abu Dauda, ba Tirmizi, ba Nasa'i, ba Ibn Majah, ba wasu wasuwa, duk wayannan ba su, sai dai kuna a jawo menene. Sai ka ga malami ya ɗauki lokaci yana karantar da wai Riyadu Salihin, na ɗauki shekaru, ko mutum ya ɗauki Zadul Ma'ad ya yi shekara 5 yana karantar da shi, wai bai karantar da, wai bai ƙara Zadul Ma'ad ba.
Ana sharhi.
Wai kuma duk su ne an mutanen kirki.
Sharhi.
Kawai a kawo mutane rikici cikin ƙasa, an kasa zaunawa a ba mutane ilimi mai yawa. Za ka kan ga littattafai nan mujallade kaza, ga suna an yi hoto gefen su, menene menene, duk wannan ba isa. Wallahi sai an zauna an karantar. Shekara 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana karatu, bai taɓa yin hutu ba, ba hutu ba hutu Shekara 23.
Kullum sai an fito.
Bai rasu ba duk sai da manyan manyan sahabban shi suka zama professors sosai, ko wane sai da ya profession cikin abin nan, cikin course din shi. Akwai waɗanda sun yi menene, duk da yake lokaci bai zo mana kan hanya insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in mutum na kan hanya baya sauri, dole ya bi a hankali ko don ramun da ke ga titi da
Ya je ba, gaskiya ne akan Karbakallah, a cikin daƙiƙai minti 2 za ka iya cewa ko in ce wani nasiha za ka yi wa da su karan kansu masu kallon namu?
To ai ni nasiha kai ga, to ni dai kai na zan wa nasiha.
Na'am, akarbakallah.
A ni ina ganin ni Abubakar Sami na ka zan wa kaina nasiha na cewa abin nan da nake cewa malaman mu su yi, ni dan ƙaramin ɗalibi in ɗora ni ma a ga ina karantarwa din, in dage in ci gaba da karantar da mutane fiqihu, hadithin, lugha, abin da ya shafi usulul fiqhi, mustalah da sauransu duka, in yi ƙoƙari in ɗauka ƙwaran mataki game da wannan dan a samu cin nasara yadda ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Kuma malamai su samu haɗin kai, to sai da karatu. In ba karatu to malamai ba sa samun haɗin kai irin yadda ya kamata. Ya kamata lallai lallai a lura, mu lura ƙasan nan yanzu mu ne manya. Idan ta lalace akwai goyon bayan mu cikin lalacewarta. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka.
Idan kuma ta gyaru akwai gyaruwar mu a cikin mi gyaruwarta, saboda mi mu ne Allah subhanahu wata'ala yanzu ya kawo fa yanzura kaifa ta'amaluna ne.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sauƙaƙa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Barkallahu Amin.
Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, barakallahu fi.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Fiqh, wanda ya zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Wula, sai babban malamin mu da muka kasance da shi wajen sa'a guda ɗaya, Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Sai mu ce ku biyo mu a gobe in Allah ya kai mu domin ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.